Da girma kakakin majalisa Right Honorable Yusuf Ata, da saboda magariba duk manyan baki, musamman shugaban fati da sauran manya da cijai da 'yan kasuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau rana ce, mai girma gwamna, ta alfahari ga dukkanawa. Ana magana ko da mai aka zo Kano kullum, waɗansu sun zo sun tambaya sai su da akwai tabbas abin da aka fi mutane. 'Yan tebura mall, mai girma gwamna, al'amari ne da ka sahale ya yi faru, kuma ba inda ake da shi, ba ma a Kano ba, a Najeriya ba, a Afirka ɗin ba, ni ba na ji akwai wani da ake da shi. Wannan al'amari, mai girma gwamna, al'ada ka ce ta tausayawa na ƙasa. Ko ina ake magana, kamar yadda muka sani, an fi ba da himma ga manya, su ake cewa me za a yi musu. Amma sai aka ce ƙananan 'yan tebura waɗanda abubuwa biyu suke damun su. Ɗan tebura na ɗaya dai bai da guri na dindindin, kamar yadda ake hazo yanzu ana iska ko kuma damuna ta kawo kai, hadiri ya haɗu ya taso, ɗan teburi na dan sai ga ya haɗa kayansa, kasuwar ta ƙare a lokacin, sai ya naɗe sai ya kai wani guri. Kuma ko da ba a samu yanayi mara kyau ba, ɗan tebur zai tashi da al'amarinsa, dole ya ɗauki abin nan ya kai wani guri bayan ya tashi da kasuwa. Mai girma gwamna, sakamakon ci gaba da aka samu na zaman lafiya da kuma ƙoƙarin da ake na taimakawa na ma'aikata ta na taimakawa duk wanda suke iya yin nuni gare mu na fahimtar da mu na dama cewa an ba su taimako na jari za su riƙa shi, za su kyautata. Ma'aikata ta tana wannan ƙoƙarin kamar yadda aka umarce mu yi. Kuma ganima da take nan take jira 'yan tebura banda wannan guri da aka ba su tana da tarin yawa. Abu ɗaya kawai ake buƙata, su ci gaba da zaman lafiya da kyautatawa tsakaninsu, su amince su sani cewa mai girma gwamna suna zuciyarsa, kuma kamar yadda aka sani kullum tunaninsa ne kyautata musu ne. A ƙarshe, daga cikin abin da mai girma gwamna ya ba da umarni a yi, ya sa hale kuma yadda za a yi, shine kafa hukumomin da za su tabbatar da kasuwannin nan sun zauna lafiya. Duk abubuwan da suke buƙata na inganci daga shara da tsaro na walwala ya tabbatar da an yi. Kuma an riga an kama gabarar wannan al'amari. Mai girma gwamna ya riga ya kaddamar da kwamiti wanda zai wannan al'amari, kuma kwamiti ya riga ya fara aiki. Mai girma gwamna, kamar yadda shugaban rubda ya faɗa, ni ma ina haɗuwa da 'yan kasuwa 'yan wana, muna cewa maraba kuma mun gode da wannan hoɓɓasa da aka yi mana. Akwai bayani da zai zo daga malamai wanda tasirin abin da aka yi za su je daga nan gurin. Allah ya saka maka da alheri, ya ƙara maka jagora, Allah ya ƙara tabbatar maka da nasara kan dukkan al'amuran da ka saka a gaba. Allah ya ƙara yalwata kasuwar Kano, ya kasance mun ƙara samun walwala da ƙarin zaman lafiya a garinmu. Allah ya ƙara jagora ga mai girma gwamna. Assalamu alaikum.